Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Yadda mawaƙi DJ AB ya fara tunzuro mawaƙa da jarumai na Arewa kan matsalar da ke faruwa a ƙasa. A satin nan jama'ar kudancin Najeriya suka harzuka suka fito domin zanga-zangar nuna adawa da wani rukuni na 'yan sanda masu yaƙi da ta'addanci da manyan laifuka, wato SARS, kan kisan gillar da suke wa ɗaiɗaikun da ba su da laifi a yankin. Wanda wannan zanga-zanga ta ɗauki hankalin al'umma matuƙa a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Kasancewar duk wani shahararren mawaƙi ko ɗan fim ya nuna goyon bayansa da rushe wannan rukuni, domin a ce wasu illar da suke yafi amfanin su yawa. Mawaƙi DJ AB shine ya fara hango wata matsala da wannan raji nasa zai haifar ga mu 'yan arewa, inda shi ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa shi fa bai ga dalilin da zai sa a soke su kai tsaye ba, domin mu a nan arewa 'yan garkuwa da mutane da 'yan bindiga suna mana ɓanna. In aka rushe su, suwaye za su yi mana yaƙi da su? Wannan sukar ra'ayi da Abba ya ga wannan masu ƙorafi na kudu ya sa suka yi masa martani har da masu zagi da maganganu marasa daɗi. Sai dai daga baya shi ma sai ya yi wani nazari inda ya ga cewa hakan ba komai zai ƙara ba illa rarrabuwar kawuna, kuma ba zai kawo ƙarshen matsalolin ba. Hakan ya sa ya janye batunsa. Inda Abban ya ƙara wallafa wani jawabin da ke nuna cewa in aka ce kowa ya fafutukarsa shi kaɗai, to hakan ba zai sa a ci nasara ba. Don haka sai an haɗa kai, inda ya ƙirƙiri liƙa End Not Banditry, ya haɗa da na 'yan kuɗin wato End SARS. Daga lokacin da Abba ya ƙirƙiri wannan liƙau zuwa yanzu ya kai mataki na 9 a batu mafi shahara da ake tattaunawa a Twitter. Bayan jaruman irin su Adam A. Zango, Rahama Sadau, Yakubu Muhammad da sauransu sun goyi bayan shi. A yanzu haka dai, a yau muka samu sanarwa daga hadimin shugaban ƙasa Bashir Ahmad cewa an rusa wannan rukuni na SARS, wanda muna fata yanzu kuma gwamnati ta waiwayi wannan matsalar rashin tsaro na arewacin ƙasar nan.